Bari ku ji abin da hukumar Hizba ta aikata a yau ɗin nan. Hukumar Hizba da ke jihar Kano ta cika hannu da wani mai suna Al-Amin G Fresh. Kazalika dai hukumar ta ƙara da cewa ranar Litinin mai zuwa ɗin nan za ta miƙa Al-Amin hannun kotu domin ya fuskanci shari'a. Wannan abu ya faru ne biyo bayan jaye-jayen kunnen da suka masa a da baya akan abubuwan da yake wallafa a shafukansa wanda suke ba akan ka'ida ba. Wannan labari ya fito ne daga bakin babban daraktan hukumar Hizba mai suna Abba Sufi. Ta ɓangaren hukumar NDLEA kuma ta ci nasarar kama kaya kusan na biliyan 2.1, inda wannan babban kwazon nasu ya karaɗe Najeriya a yanzu haka. Kazalika hukuma ta ƙara kira ga masu shan ƙwaya su daina amfani da ita domin tana illatarwa. Ta ɓangaren ministan harkokin wajen ƙasar nan mai suna Yusuf M. Tuggar ya taya India murnar kammala wannan zaɓe nata na wannan lokaci, inda ya ƙara da cewa fatan zaman lafiya. Wani tsagin kuma ɓangaren ministan yaɗa labaran Najeriya ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa gwamnati za ta ci gaba da biyan ƙarin albashin wucin gadi da ake, wanda kusan wata 6 baya kenan aka fara biyan wannan kuɗi. Haka zalika yanzu gwamnati ta alƙawarin za ta kai har zuwa wa'adin da aka ɗiba. Labari na ƙarshe kuma da zan kawo muku shine nan, daga majiya mai ƙarfi mun samu labarin cewar an saki mai girma Abba Kyari, ma'ana babban jami'in tsaron nan na ƙasar Najeriya. Abba Kyari dai kowa ya sani a ƙasar Najeriya mutum ne jajirtacce mai kuma ƙoƙarin ganin ya kama mugayen mutane. Saboda haka wanne irin fata za ku yi Abba Kyari? Sannan wani labari ne fa ɗaukar muku hankali? Sannan wani labari ne fa ba ku takaici a cikin wannan labarurukan? Allah ya sa mu dace.
Subscribe my YouTube.